Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Zuwa gare su. Shi alaramman ka je ka ɗauko maƙudan kuɗi ka bashi, ka ce gashi saboda hidimar da kake ma Alƙur'ani, ka ce Allah, wannan sadaka da ne kan hidimar Alƙur'ani, Allah ka kai ladan garan mahaifiyata. Hanya ce ta alkhairi mai yawa, saboda wannan alaramma da duk abin nan tilawa da yayi, da tukuri da yayi, da abin nan musaffa da yayi, da karantar da yara, da allo da aka zo aka biya a gabansa, duk abin da ya kana da ladan. Yaran da suka karanta Alkur'ani a nan wajen, duk tilawar da suke kana da ladan saboda hidimar ilimi. Allah mu tsaya don wannan shine fa babban albarkan. Kuma a mu tashi tsaye, tsangayun nan da wuraren da ake karatun Alkur'ani ne mana bishara ne, mana albishir, mu gode ma Allah kan yadda Allah maɗaukakin sarki ya sa a wannan ƙasa ta mu har yanzu ake riƙe da karatun Alkur'ani. Waɗanda ake tsammanin, kun san dalilin da ya sa aka yi nursery da, kun san mu muna yara ba a nursery, primary ake shiga. Dalilin da aka sa ake nursery saboda 'yan mission sun ga cewar ba abin da yake hana musulmi su karɓi addini sai wannan karatun allon da suka iya ƙur'ani. Saboda haka a same su tun suna ƙanana, 'yan shekara 2, 'yan shekara 3, a cusa musu karatun da yake ba na Alƙur'ani ba. In suka taso shikenan sai mu same su, sai a mayar da su, sai su mayar da su Kirista. Dalilin da yasa suka kawo wannan abin nan ke. Amma yanzu ka ga gashi waɗanda suka yi nursery ɗin suka zo suka yi makarantun bokon da ba su taɓa jin Larabci ba, sai ga da yawa iyaye yaran su in sun gama sakandare, suna yara, suna shekara 16, shekara 15, sai su ɗauke su, in ba su samu hadda Alkur'ani ba, sai su ɗauke su su kai su wajen da cikin shekara 1, shekara 1 da rabi za su haddace Alkur'ani. 'Yan boko waɗanda suke ake tsammanin za su yi ba addinin tawaye, su ne 'ya'yansu suke haka. Kuma ba wai ya nuna kan cewa 'yan bokon ne kawai suke haka ba, wanda ba 'yan bokon ba, wanda ba su da hannu da shuni da za su je a kai makarantun da za su yi, su kuma ba sa yi. A'a, don cikin rahamar Allah an yi makarantun ba kawai irin makarantun da sai mai ƙarfin kuɗi zai iya kai su ba, hatta wanda yake za ka ɗan samu ɗan kuɗi ɗan ƙanƙani za ka iya samun ka kai yaranka kuma su hadda Alƙur'ani. Amma su ma waɗanda suke da Allah a tausaya musu, masu ƙaramin kuɗin nan. Don sau da yawa sai ka ga malaman Alƙur'anin abin da ake ba su baya kaiwa kuɗin mota da suke shigowa su zo makaranta su koma. Kuma har fa aka ce waɗansu saboda tsanani yanzu, waɗansu har fitar da yaransu saboda ba su iya biyan kuɗin Laraba, ko tun da yanzu an daina kuɗin Laraba sai school fees. Dama ai kuɗin Laraba ma ba a kuli ba ne a ce sai abin da ka ga dama za ka kawo, amma kuma boko an sa maka, an yanke maka. To wannan dai yana buƙatar a taimaka ma waɗannan makarantu, a taimaka ma makarantun don a ɗauki nauyin malaman waɗanda suke da hannu da shuni su taimaka ma waɗannan makarantun. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ba abin da ya cancanta a yi hidimarsa irin Alƙur'ani, ba abin da ya cancanta a hidimarsa. Masu sadaka ga iyayensu, masu sadaka ga iyayensu, ba wai ka je ka samu ka ce a yi musu saukan Alƙur'ani Allah ya kai ladan ba zuwa gare su. Shi alaramman ka je ka ɗauko maƙudan kuɗi ka bashi, ka ce gashi saboda hidimar da kake ma Alƙur'ani, ka ce Allah, wannan sadaka da ne kan hidimar Alƙur'ani, Allah ka kai ladan garan mahaifiyata. Hanya ce ta alkhairi mai yawa, saboda wannan alaramma da duk abin nan tilawa da yayi, da tukuri da yayi, da abin nan musaffa da yayi, da karantar da yara, da allo da aka zo aka biya a gabansa, duk abin da ya kana da ladan. Yaran da suka karanta Alkur'ani a nan wajen, duk tilawar da suke kana da ladan saboda hidimar ilimi. Allah mu tsaya don wannan shine fa babban albarkan. Kuma a mu tashi tsaye, tsangayun nan da wuraren da ake karatun Alkur'ani su tashi tsaye a yi tawassuli da wannan karatun. Allah ya mana maganin sharrin da ya dumfaro mu. Allah ya mana maganin sharrin da ya dumfaro mu. Makwabtanmu kun ga haka suka dukufa akan addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya raba su da azzalumai. Mu ma ba abin da zai raba mu da azzaluman nan sai ƙarfin addu'a. Babu wata ƙasa wadda za mu ce ita ce za ta ba mu mafaka ko za mu kawance da ita Don ta yi mana maganin azzalumai. Da yanzu azzaluman sun bugi ƙirji, za ma shiga duk inda suke so, za su shiga duk inda suke so kuma su mayar da wannan ƙasar ƙasar su. To mu muna da abu guda biyu na haɗari tare da mu. Haɗarin farko, mun yi ƙanƙam da addini, mun riƙe addinin Musulunci. Su kuma duk inda ake addinin Musulunci ba sa so. Sun san dole a nan wajen za a yi adawa da 'yan Yahudawan Zionist da suke azabtar da Falasɗinawa. Ba za a taɓa yadda da abin da suke ba. Abu na biyu, Allah ya ba mu dukiya mai yawa, ma'adanai mai yawan gaske, waɗansu ma ba mu taɓa sanin ma suna nan ba. Saboda haka wannan dalilai ne da yake sanya kan cewa a shigo a fatattaka mu. Dukkan dalilai da azzalumai suke nema suna da shi don su fatattaka mu. To amma Allah shine ya fi ƙarfinsu, Allah shine maganinsu. Kuma lallai ɗaya daga cikin wuraren da ake fatan karɓan addu'o'i shine inda ake karantar da Alkur'ani, ake yawan tilawarsa. Saboda haka mu taimaka ma waɗannan tsangayu da makarantu na Islamiyya na tahfizul Qur'an kan in an yi karatu ɗin, in za a tashi su haɗa yara a yi addu'a kan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare wannan ƙasar mu, Allah ya koran mana da azzalumai, Allah ya fitar da su daga ƙasar mu, ya raba su da ƙasar mu har abada. Sallallahu alaihi wa Muhammad. To sai kuma wannan yake cewa ya halatta ya halaccin wannan kasuwancin? Mutum ne yake da kamfani, sai ya zo wajenka ya ce maka ka kawo kuɗi miliyan 10, za a siyo kayan aiki, zuwa wata 2 za a dawo da kuɗin da ribar a kashi 20 cikin 100, wato za a dawo da miliyan 12. Shin wannan kasuwancin ya halatta? A wannan riba ce. In ya yanke maka, wannan riba ce, kamar ya ce ne ka bashi wannan kuɗin bashi.